Farra, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Farra, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda Nigerian rich boy ɗin da kowa ma na jirgin nan uban yaron yake ma aiki, hatta pilot ɗinsu, don jirgin nan na ɗaya daga cikin jiragen baban shi ne. She has been hearing labarai daban-daban kan Only Don ɗin because boss ɗinsu kan baya ji menene ma menene, but ma bata taɓa ma sanin he is this cutie ba. Sexy and handsome boy. Jibi dan Allah yadda yake abin da ya so kuma dole a bi shi. Wayan nan ma dan dai bayan da aka iya ne, shi ma halama da cewa ma zai a riƙe mai rinka tattabawa abunsa da kansa. Sai ta sake murmushi. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jida yayi a jikin shi ana jiye a jikin shi ana kallon shi, yasa a hankali ya ɗago idanuwan shi, karab idanuwansa suka kai clocking a wani irin kunyace. Ganin ya kama ta, ta hau murmushi tana shafa kanta. Dan taɓe baki yayi irin na 'yan iskan yaran nan, sannan ya wani kashe mata idanuwa da ya kai hannuwan shi ya ja ɗan iskan gemun nashi. Idanuwan shi na kan fararen cinyanta. Ji ta kamar ma zuciyanta zai buga ganin yadda yake kallonta da mayun idanuwan shi. Ta hau murmushi tana ƙoƙarin ɗauke kai ta kasa. Uncle ɗin shi ya kalla ganin ya fara bacci, daga gani ka san ma ya gaji tun safe, alam ma ya san suka shigo garin suna neman shi, ko tausayin shi bai ji ba, ya kwala mai kira. "Uncle, uncle." Firgita uncle ɗin ya buɗe idanuwan shi ya kalle shi ya ce, "Zain, me kake so?" "Food." Ya faɗi haka a taƙaice. Da sauri uncle ɗin ya kalli air hostess ɗin da har ma ta fara cire seatbelt za ta tashi, ta ce, "I'm on it, sir." Sannan ta wuce da sauri ta kai ta tashi ta je zuwa kicin ɗin. Zain ya bi ta da kallo ta gefen idanuwa. Lafiyayyen abinci ta kawo mai a tire da wine, ta zo gaban shi tana murmushi, still dai ta shiga ijiyewa tana bin ko ina na jikin nata yake bi da kallo. Sai da ma ta gama sannan ta kalle shi cikin idanuwa ta ce, "Enjoy your meal, sir." Dan lumshe idanuwa ya buɗe su, sai da kirjinta ya buga pat pat. What? This guy is super hot. Inna lillahi. Zuciyanta ya gama narkewa akan shi. Sannan ta wuce wajenta ta zauna tana saka seatbelt ɗin uncle kuma ya koma bacci dan ya bala'in gajiya. Sosai take kallon shi yadda yake tsakuran abinci ya ci kamar ma wanda ma ba ma abincin yake buƙata ba. Yana ta yatsina fuska ya ture ya ci wannan, a ƙarshe ma non alcohol kawai wine ɗin nan shine ya ɗan samu ya ɗan sha. In a very lazy voice ya kalle ta ya ce, "Take it away." Gyaɗa mai kai ta yi, ta taso da sauri ta zo ta shiga kwashe komi, ta lumshe idanuwa. Ƙamshin da yake yi ne yana neman tafiya da ita, sannan ta wuce ta kai komi ta ijiye, ta dawo ta sake zama wajen tana kallon shi. Dan tsaki Zain ɗin yayi, sannan ya ɗan kalli uncle ɗin, ganin bacci ya mai daɗi har ma ya fara jan minshari, yasa a hankali ya cire belt ɗin ya tashi, ko kallon bodyguard ɗin ma bai yi ba ya wuce ƙasa. Yarinyar na bin shi da kallo. Hannun shi ya tura aljihu ya ciro wani kwalin taba, duk tana kallon shi, sannan ya buɗe bayin jirgin ya shiga, ya sauke marfin clean machine na bayin, ya zauna ya kunna taban ya shiga sha. A hankali ya ce, "I hate planes." Knocking kofan da ya ji ana yi ya sa a kufule ce, "Who?" A hankali ta ce, "Is Mary, sir. Smoking on board is not allowed, sir." Ta yi magana a hankali. Bude kofan bayin aka yi, taban na bakin shi. Ya wani kalle ta daga sama har ƙasa, sannan ya zare taban daga bakin shi ya busa mata hayakin a fuska ya ce, "Are you going to fine me for smoking or what?" Wani kallon murmushi ta yi wanda ya mata wani magana sai da ma zuciyarta ya narke. Da yatsu ya mata alaman ta zo. Da sauri ta shiga cikin bayin, mai da kofan yayi ya rufe, sannan ya wani irin manna ta a jikin ƙofa yana sake busa mata hayakin a fuskarta. Ya ce, "You seems to want me badly, oh?" Ji ta kamar ma numfashinta zai ɗauke, ƙirjinta na bugawa pat pat pat. A natse ce, "How much is your pay?" A hankali ta ce, "£8,000, sir." Cillar da karan taban da ya gama sha yayi ya yi washing hand ɗinsa a basin, sannan ya ɗaura hannun shi gaban riganta yana buɗe mata botarar riga ya ce, "I will pay you times five." Ya yi magana daidai ya gama buɗe boturan da bums ɗinta matsakaita suka bayyana. Taɓe baki ya sake ya ce, "Not bad."
Sannan ya kai hannuwan shi duka biyun ya wani damƙe su da ƙarfi. Wani irin malalacin ƙara ta sake ta ce, "Oh sir, what are you doing? We are on plane. Let's land first. It's not allowed. Having sex on plane is risk." Wani irin juyar da ita yayi yana ɗaura hannuwanta kan wash hand basin ɗin, yana kwaye skirt ɗinta sama ya ce, "I guess I love risks." Ya wani kalan ɓarka pant ɗinta gefe, sannan ya shiga buɗe gaban wandon shi. Ƙiris ya rage bata kurma uban ihu ba. Ta sha yin sex but yau kalan abun da ya shige ta bata taɓa jin shi ba a duniya. No wonder aka ce African men, barin ma Nigerian men, are monsters. God takes his time in creating their dicks well. This rich handsome dude here is not a human. He fucking her good. Sannan ya wani irin hankaɗe ta gefe a nan washan ɗin, a nan wurin wanke hannu ɗin. Ya kawo tsaki yayi, ya wani ja yadda kasancewa ba wani abu ya aikata ba. "Papa, papa ya ja min, ya ja min yana fucking wata air hostess. She's not even sweet." Kai, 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 wani irin masifa ne wannan? In ba masifa ba, haka kawai ina cikin zaman zamana an kawo ni an haɗa ni da wannan shirmammiyan, ba daɗi ba komai. Mai da hajiyar tasa ya yi cikin wandon shi, sannan ya wuce ya fita, duk da abun ɗin da bai gama kwanciya ba, ko ma kallonta ma bai yi ba. Haɗa idanuwa ya yi da uncle da ke bin shi da kallo ko yaushe ya tashi oho mishi. Shafa gemun shi yayi yana yatsi na fuska ko a jikin shi, sannan ya zo ya kwanciyar shi kan kujera ba tare ma da ya kalli uncle ɗin nashi ba. "I want to sleep, uncle, a lulluɓe ni." Ajiyan zuciya kawai uncle ɗin ya sauke, sannan ya kalli bodyguard ɗin da idanuwa, hakan ya sa ya tashi ya ɗauki bargo ya rufa mai. Ko cikakken mintuna 5 bai ɗauka ba bacci ya awon gaba da shi. Take kusan mintuna 10 zaune take a ƙasan bayin, sannan ta lallaɓa ta tashi tana kallon kanta a madubi, yanda fararen nonuwanta har sun yi wani ja saboda wani mugun kama su da ya rinƙa yi. Yanda ya dinga matse su da hannuwan shi don ko kaɗan ma bai sha ba, illa matse hannu da yake. Brassiere da ya cillar a ƙasa ta ɗauka ta maida, sannan ta saka riga ta yi fitsari, sannan ta tashi ta gyara kanta tsaf tana mamakin ƙarfin shi. Dole ma 'yan mata ma su dinga kuka suna roƙon yaron nan ya yi dating nasu. A hankali kamar ma ɓarauniya ta buɗe ƙofan bayin ta fito kanta a ƙasa. Uncle ya ɗauke kai, kallo ɗaya mata ya riga da ya gane komi. Skirt ɗinta duk ya biya ya mutse, komai ya girgiza. Babu abin da bai lalace ba. Girgiza kai kawai yayi. At this point Zain kawai sai Allah ya shirya. Yaro baya tsoron uban kowa, Allah ka shirya yaron nan. Yana da bala'in nauyi da kuma ma sound sleep. Idan yana bacci, bacci yake kamar ma ɗan shugaban ƙasa. Har suka kai Najeriya ma bai san sun kai ba. Parking jirgin su ya a babban airport na birnin tarayya Abuja. Baban shi Tajuddin Ganuwa shine the second richest person worldwide. Yana da jiragen Ganuwa Airlines, international da domestic flight. Sannan yana da PGS, wato private jet, da kuma ma choppers, su helicopters, don har gwamnati na hayan jiragen shi. Banda haka business nashi is mainly kan natural resources na Najeriya, cement, tiles, mai da gas, kayayyakin abinci da transportation kuma. Matayensu huɗu, amma Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba sai akan Zain, wanda he's just shekarunsa 26 yanzu. Amma idan ka gan shi saboda girman jiki da kuma tsayi da ya ɗauko na mahaifin shi, za ka ɗauka ya kai kimanin shekaru 30 da wani abu, ko kuma ma mu ce 40. Amma kwata-kwata shekarunsa ba su wuce shekara 26 ba. Ma'aikatan baban shi suka haɗu aka haɗa wani budget na welcoming yaron boss da kowa ke jin labarin shi, amma ba a taɓa ganin shi ba. Domin a Turai yake zama, sai dai mahaifin nashi ya je ya gan shi. Yayi yayi bugun duniya amma ya gagara dawo da shi. Sai da bodyguard ɗin nan suka gama fitar da komi, sannan uncle ya ja kan shi, bubbuga kujeran ya dinga yana kiran sunan shi yana tattaɓa kan shi a hankali. "Zain, Zain, Zain." Dan buɗe idanuwan shi kaɗan ya ɗaura akan uncle ɗin, idanuwansa sun yi jajajur, alaman ma mutum ya sha bacci sosai, kafin a hankali ya tashi zaune yana yatsine fuska, murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Uncle, water." Da sauri Uncle Hali ya shiga waigawa, ganin air hostess ɗin a tsaye wajen gaban cockpit ya sa ya ce, "I want water." Da sauri ta ce, "Yes sir." Bottle na water ta kawo a wani tire mai kyau da ƙaramin glass cup ta kawo tana kallon Zain ɗin da bai ma san ko ma akwai wani mutum a wajen ba. Karɓar ruwan uncle ɗin yayi ya zuba mai a cup ya bashi ya sha tas.
Sannan ya miƙe tsaye a hankali. Da sauri uncle ɗin ya saka hannuwa ya kwashe blanket ɗin daga jikin ɗan, ya yaye blanket ɗin nan. Ba zai iya da kanshi ba har ko yaye blanket ɗin. Sannan ma ya wuce ya fara tafiya a hankali a gaje ba tare ma da ya juyo ba, ya ce, "Uncle, pay that girl up." Duk da yarinyan ba 'yar Najeriya ba ce, irinsu ba san kunya ba, amma sai da ta ji wani irin mugun kunya kamar ma ta nutse a ƙasa, kamar ma ta nutse a ƙasa. Yanda yi magana a biya ta kamar wata mara daraja, shi kanshi uncle ɗin kasa kallon ta idan ma ba zai iya wannan lalatan da rashin kunyan yaran zamani ba. Beside ma yarinyan ma'aikaciyar su ce. Hannu kawai ya sa aljihu, dollars ne a jikin shi duka, bandir bandir na dollars ɗin kawai da ya ciro ya zuba su akan kujera, sannan ya wuce ya fice. Ita kuma a hankali ta ɗaga kanta tana kallon Zain ɗin ta window, first class playboy ɗin, wato Zain irin no string attached sex ɗin nan yake da mata, yake yi da mata. Kuɗin ta kalla da ta samu, sai kuma ma ta yi murmushi. This is salary nata na kusan 8 months. Tattare tattare kuɗaɗen ta yi da sauri, sannan ta wuce cikin jirgi abunta. Ko da ke dama a cikin jirgi take, ta wuce wani ɓangare na cikin jirgi. Wasu kalan layi manya-manyan motoci suka yi, ga bodyguard rututu a waje. Direct uncle wajen wata BMW M3 touring car ya yi baka, don ya san nan ne ma Zain ɗin yake ciki. Yana zaune daddanna waya yake abin shi, har ya saka cingam a baki yana taunawa yana wani murmushi shi kaɗai yana kallon waya. Rufe kofan aka yi sannan aka ja su. Wani anguwa suka shiga wanda tun daga bakin titi har zuwa ƙarshen anguwan gidansu ne. Gate na gidan guda bakwai ne in total. Yatsine fuska yayi da suka shigo gidan, murya can ƙasa ƙasa ya ce, "I hate this house." Gidan ina gani ko gidan shugaban ƙasar Najeriya ma ba zai nuna ma gidan kyau ba. Different security check post, cameras ta kowane angle na ɓangaren, electric fence. Finally suka ƙaraso cikin katafaren asalin gidan da zaka ɗauka gida ne da aka gina wajen beach. Haka ma a Florida, dan vibe ɗin Florida gidan ke bayarwa. Komi na gidan is glass. Ga ma'aikata kowa na sintiri yana kaye-kaye. Wani magidancin mutum ne ya fito yana sanye da manyan kaya farare fat. Yana zuba uban kamshi, yana tafiya da gudu-gudu da sauri-sauri. Yana masu uncle alama kar su yi magana. Kana ganin shi kaga Zain kamar ma irin mutum yayi kaki ɗin nan. He looks very fit, kamar ma bai kai shekaru 40 ba. Amma kuma a yadda kai yake ɗin nan shekarunsa 65 zuwa da shida. Yana da kyan jiki ba na wasa ba, kuma ga kuɗi. Tsabagen kuɗin nema da cin abinci da ya dace da shi ya sanya shi ya zama haka. Idanuwan shi kaɗai zaka kalla zaka gane irin tsantsan san da yake ma ɗan nashi. Saboda yanda yake kallon Zain ɗin da ke fitowa daga mota yana danna waya, don ko lura da shi ma bai ba. Yana zuwa wajen shi bai yi wata wata ba. Wani irin runguma Zain ɗin ya yi tsantsan a jikin shi, rungume shi yana sauƙi ajiyar zuciya. A natse cikin murya irin na manya ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka iso da ɗana na gare ni lafiya. Ya Allah na gode maka, zan yi azumi guda 3 just to thank you more ya Allah da ka damin da Zain lafiya lau." Wani irin yatsi na fuska Zain ɗin yayi yana juya idanuwa irin na if you are done ni ka sake ni. A hankali mahaifin nashi ya sake shi yana kallon shi, sannan ya kai hannuwan shi ya kama haɓan shi yana kallon shi ya ce, Me ya same ka karame, baka cin abinci ne? Come here." Ya manna mai peck a goshi. Daure fuska ya ce, "Where is Ummi?" Murmushi baban nashi idan ya san fushi yake da shi, shi yasa ma ya ƙi kula shi, ya ce, "Mu je, mamanka na nan ciki ta maka favorite abincinka. She cannot wait to see you." Fisge hannuwan shi daga hannun baban nashi ya wuce ciki yana tafiya kamar ma baya so. Yana yin tafiya ne a gadarance. Papa juya ya bi shi da wani kallo kamar ma bai taba ganin shi a duniya ba. "Yaya?" Uncle ya kira shi a natse da ya sa ya firgita ya juyo da sauri yana kallon shi yana murmushi. Ya ce, "Kaga yadda Zain ke ƙara girma kullum, ya ma fi ni tsayi fa." Dan murmushi uncle ya ce, "Ai tun Zain na yaro yake da saurin girma. Babu wanda ma zai gan shi ma yanzu ya bashi asalin shekarun shi 26, sai dai a dinga bashi shekaru sama da 30." Sosai fafan ya shiga dariya irin na manya yana ƙara leƙen Zain ɗin da ya ɓace musu daga gani. Sannan ya juya ya kalli uncle ya ce, "Ɗan ƙanina, ya aka yi?" Ya yi magana yana kama hannuwan shi cike da so. Murmushi uncle ya ce, "Zan wuce gida na je na yi wanka na ɗan kwanta yaya.
Cike da so da ƙauna da kuma damuwa, Papa ya kai hannuwan shi kan shoulder ɗin ƙanin nasa ya ce, "You must be. Dole ne ka gaji, dole ne, na san dole ne. Stress na Zain is energy training ne. Ka je ka yi wanka ka huta, I will see you anjima da daddare ko kuma da safe, just take your time. Kaji, idan ma za ka zo ka taho da su Ruƙayya da yaran su zo su gaida ɗan uwansu ko?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali yana murmushi ya ce, "To yaya, bari na je." Gyaɗa mai kai Papa yayi yana sakin shi ya ce, "You can dismiss. Wayannan guard ɗin su ma su je su huta, I will see you later, okay?" Yayi magana Papa ya wuce ciki. Wani gagarumin falo Zain ɗin ya shiga yana tafiya kamar ma baya so yayi. Ma'aikatan gidan tun daga nan kamfan ɗin ke zubawa suna gaida shi su kamar ma an ga sarki, ko kallon su ma baya yi, ballantana ma har ya amsa musu gaisuwa da suke mishi. Shiga falo kawai ya abun shi. Wata babban mata ga ta nan fara fat ke tsaye a gaban dining. Tana sanye da wani arnel lace da ya sha aiki mai suna aiki. Idanuwanta sanye da fararen glasses kar wanda kana ganin su kasan na ƙara ƙarfin idanuwa ne. Tana tsaye inda take kamar ma tana ‘yan aikin pointing, komi da yatsunta da suka sha jallalle take tana nuna musu yanda ma za su jera abinci da ke kan cikin lafiyayyun kululluka. Ubansu da kake gani a irin gidajen sarakuna, irin manya-manyan kululluka ɗin nan, ko in ce bari in ce kula, kar in ce kululluka. Ko kuma irin gidan Larabawa ko kuma gidan sarakuna ko dai gidan masu hannu da shuni wanda za ku dinga kallo a TV, ku kalli manya-manyan kula ɗanbun ta sha ado kamar da zinari aka yi ta, haka suke. Ta ba ma kofan baya, hakan yasa ko kaɗan ma bata ci shigowar mutum ba. Ko ma ta ji a jikinta. A haka dai ta ji a jikinta ana kallon ta, cak ta tsayar da magana da take yi da ma'aikatan, sannan ta a hankali ta fara juyawa kamar ma wanda ma wani abun ya kira ta. Cak ta tsaya tana kallon Zain ɗin da shi ma kallon ta yake yana ɗan murmushi. An ce uwa uwa ce, kuma ko yaya take da daɗi to daɗi ne da ita. A hankali ta kai hannuwanta ta rungumo shi a ƙirji ta yi jim tana kallon shi daga sama zuwa har ƙasa kamar mai tunanin wani abu, ta ma kasa ko da motsi daga inda take tsaye. Wani kalan murmushi Zain ɗin yayi dan ya san me take kallo, sannan ya taho da sauri har izuwa gaban dining ɗin ya tsaya a gabanta yana kallon ta yana murmushi. Ganin yadda ta yi ya san faɗa ne za ta mai, hakan yasa kawai dai ya kai hannuwan shi ya jawo hannuwanta guda da gudu-gudu ya ware ido ta yi ta ce, "Kai, mene haka? Me za ka yi? Me haka kake, mene haka kake jana wai?" Sai da suka kawo tsakiyar falo sannan ya tsaya cak ya kama ɗayan hannuwan nata ya riƙe ya fara juya ta ya ce, "We are dancing, Ummi. Ummi, I am now tell you dan taller than you sosai. Yanzu na fi ki tsayi, na fi ki tsayi, ki kalla, na fi ki tsayi sosai, za mu yi rawa." Yanda ya shiga juya ta ya sa idanuwanta suka fara kaɗawa da sauri ta fisge kanta tana tangan-tangan ta dafa kanta ta ce, "Jama'a, na shiga uku. Sabida rashin hankali kada ne za ka yi? Dan ka fi ni tsayi kawai shikenan shikenan sai ka kama abun nan kana jujjuyawa da ni." Ai da sauri ta zauna akan kujera tana mai da ijiyar zuciya domin dai ji take za ta faɗi. Haba, me zai yi? Dariya yayi sosai yana kallon ta kaman ba shi ke kumbure kumbure yanzu a waje ba. Ya zo kan kujera take ya wani kwanta ya ɗaura kan shi akan cinyanta yana sannan ya kama hannuwanta ya kai kan fuskar shi yana sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Massage my face, Ummi, na gaji." Ya yi maganan yana lumshe idanuwan. A hankali ta fara massaging face nashi tana kallon gemun shi da ya ma wani kala daban. A natse ta kai hannuwanta kan gemun ta kama ta riƙe tana ƙara tabbatar da kala ne koko wani abun ya tura a jikin gemun. Ya yi murmushi can ƙasa ya ce, ya fasa magana ta yi saurin cewa, "Zain, wannan kalan da kama gemun naka na menene shi eh?" Dan yatsi ne fuska yayi ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba ce, "Ummi, is fashion. Baki ga maken yadda na yi ba? Haba, haba, ai yayi kyau sosai." Dan jim Ummi ta yi sannan ta ce, "Zain, menene abun burgewa a nan a matsayinka na ɗan musulmi? Annabi ya ce duk wanda ya so wasu ko kuma ma ya yi koyi da su to ranar tashin alkiyama tare za a tashe su, yana cikin su. Waye kuma Kanye West da kake cewa shi kai koyi da shi ko kuma ita kai koyi da ita ne ko wane ne ban sani ba. Zain, haka muka yi da kai? Baka min alƙawarin zaka dawo yaro mai tsoron ba ka yi mini alƙawarin zaka dawo yaro mai tsoron Allah ba?
Da kuma koyi da sunnar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba? Yanzu when was the last time ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta? Minshari ya wani ja irin bai ma san ma tana yi ba ɗin nan, kuma ta san sare ma yana jinta. A hankali ta ce, "Zain, ina yi maka magana kana minsha. Why on earth are you disturbing my son, doctor? Daga dawowan shi fa, haba, daga dawowan shi zaki sashi a gaba kina yi masa fada?" Suka ji muryan Papa da ya shigo ɗakin a fusace, hakan yasa ya shigo. Ta ɗago kanta da sauri ta kalli Papa, za ta yi magana ya ɗaga mata hannu alaman ta masa shiru. Ya kalli Zain ɗin da ya lumshe idanuwa ya ce, "Ya ci abinci?" Girgiza mai kai Ummin ta yi. Sosai fa cike da masifa Papa ya ce, "Akan wani dalili zaki ta sami ɗa a gaba kina damun shi ba tare ma da kin bashi abinci ya ci ba, eh? Eh doctor? Kin san awa nawa ma yayi a cikin jirgi? Ni fa idan ba kya son yaron nan fa ina son ɗana fa. Da zaki zo ki sa min yaro a gaba kina yi masa surutu? Na kuma san darajar shi tunda ke baki sani ba. Na san ma me Zain ɗin ya min. Yaron nan ya zame mini sila ma na farin ciki da kuma ma ƙarin yalwan arziki. Don haka ki san yadda zaki dinga ma ɗana magana. Ehem. Ko me yake so ki bar shi yayi. Yaro ne. He is just 26. Nan gaba ko da kuɗi, ba ma kuɗi ba, ko da me ma zaki haɗa shi ma ki ce yayi shiga irin haka ma da dressing haka ma, wallahi ba zai ba. Ko me da kike gani ma na duniyan nan da kike kallon ake yi, to lokaci ne." Zain ya ƙaraso wajen yana bambami, ya ɗago kanshi daga jikin ummin nashi da ke kallon Alhaji Turus. Kawai kana ganin ta kasan dai bata da ta cewa ne kawai. A hankali Zain ɗin ya tashi zaune yana ɗan buɗe idanuwan shi yana kallon mahaifin nashi. Da sauri Alhaji ya tallafi fuskar shi ya ce, "Ƙyale mamanka, ta cika fitina. In ban da fitina daga shigowanka baka huta ba za ta hauka da wani shirmen surutu. Ni na san ma saboda ita ne ma ya sa ma baka son dawowa Najeriya, dan ta sa min kai a gaba ko? Sai ta sa ka a gaba ta rinka ma faɗa. To ni bana buƙata. Yanzu ko zan tsaya tsan daka, babu wacce ma ta isa ta dame ka wallahi. Tashi mu tafi ciki. Tashi mu je ta bamu abinci ka ci." Tashi yayi kamar ma munafuki ya fi Papa suka yi dining, ita kuma Ummi ta bi su da kallo baki buɗe, mamakin Alhaji take ba kaɗan ba. In dai kan Zain ne yi yake kamar ma wanda ma aka masa asiri. Kullum kallon jariri yake ma Zain ɗin, idan ma bai bari ma an tsawatar mai ba yanzu yaushe ne ma to za a tsawatar masa a rayuwa? "Za ki ba mu abinci doctor, ko mu yi serving kanmu da kanmu?" Alhaji ya magana rai a ɓace. Dan murmushi kaɗan Ummin ta yi, sannan ta miƙe tsaye a hankali ta ƙaraso wajen dining ɗin, sannan ta zuzzuba musu abinci. White rice da fish sauce, tun Zain na ƙarami ta san yana son irin abincin. Ture nashi Papa ya zuwa gefe, sannan ya jawo na Zain ɗin gaban shi yana ɗaukan cokali ya ce, "Yauwa, let me feed ɗan yaro na ko?" Taɓe baki Ummin ta yi, idan da sabo to ta saba da irin halayyar nan na Alhaji. Zama ta yi a nata kujera ta ɗebi abinci ta fara ci tana satan kallon Zain ɗin da ke yanda ma ya ga dama kafin nan ya ci abinci da baban nashi ke bashi. Ka gan shi za ka rantse da Allah yanzu shekarunsa 10 ne saboda yanda yake yin abu. Ɗan girgiza kai kawai ta yi a ranta ta ce, "Allah ya shirya. Zain ya lalace na ƙarshe, mahaifin shi ya ƙi bata daman ta gyara yaron nan nata tun kafin ya kawo haka, amma yanzu kam sai dai su yi duk faɗan da za su yi. Ba za ta taɓa saka idanuwa tana kallon abubuwa marasa amfani suna faruwa da ɗan da ta haifa da cikin nata ba. Buɗe ƙofar falon su aka yi, aka shigo da sallama, wasu manya-manyan mata ne su uku. Ga su nan kaman Ummi suna su ma sun ci gayu na alfarma suna washe bakin. Wacce take gaba ne ta ce, "Yawwa, danmu ya dawo, Zain an dawo la." Hannu Alhaji ya ɗaga musu sannan ya nuna musu kujera da ke falo ya ce, "Ku zauna ku jira shi ya gama cin abinci sannan ya amsa gaisuwar ku, kada ku sa ya ƙware abinci yake ci." Yana magana juya yana kai abinci bakin Zain ɗin da ko nuna alama bai yi ba na ya ji matan baban shi ɗin sun zo domin su gaishe shi. Ummi ji ta yi kamar mata kurma ihu, wannan wani irin wulaƙanci ne. Ko ita aka ma haka ba za ta ji daɗi ba, an shigo da murna amma ɗanka sannu da zuwa ka musu wannan wulaƙancin sai ka ce ma beggars. Tura abincin gabanta ta yi ta miƙe tsaye tana ƙaƙalo murmushi na dore tana kallon su, sannan ta taho falo cike da mutunci ta ce, "Hajiya Hadiza, Hajiya Fatima, Hajiya Maryam, sannunku da shigowa. Bismillah ku zo mu ci abinci please." To, ko za su zo ko ba za su zo ba ban sani ba. Duka duka nan wurin za mu dakata littafin Farra wanda ya samu rubutu daga M Shakur, Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. A madadin karatu na sadaukar da shi ga Anti Amina.